A wannan za mu yi quotient rule. Ma'ana, da inda aka ce maka quotient a lissafi, yana nufin division ne. Ma'ana, idan aka ce a over b, wannan quotient ce, wancan gaba ɗaya ta aka ce mata quotient. Idan aka ce x plus 1 over x minus 1, wannan quotient ne. So either way, yanzu wannan rule ne na differentiation amma ta quotient, idan tambaya ya zo ma da division. Yanzu za mu fara koyon yadda ake neman formula ta. Misali, a ce y is equal to u over v. Za ka yi aiki da first principle da na koya a baya, shine za ka ce y plus dy is equal to u plus du over v plus dv. A har yanzu doka na gaba shine kamar da y nan ɓarayin, dy is equal to u plus du over v plus dv minus y. Sai ka ce but y is equal to u over v. Ma'ana, y is equal to u over v. Ma'ana, duk inda kaga y a tambayar nan, kamar da ita u over v, saboda wayannan du over v suke magana, du ne da v. To yanzu za mu yi canjan nan, yanzu zai koma dy is equal to u plus du over v plus dv minus u over v. To yanzu idan an lura, wannan fraction ne guda biyu amma negative sign ya haɗa su. Kaga za mu ɗauka LCM da nan wurin. A menene LCM? LCM ɗinmu a wurin can shine v product ɗinsu guda biyu idan an yi times ɗin su, kaga b bracket v plus dv shine LCM ɗinmu. Abin da muke da shi a sama kuma shine za mu ce v times abin da muke da shi a sama, u plus du, sai minus u times abin nan na ƙasa, wannan kenan, v plus dv. So daga wani matakin yanzu sai mai simplifying. Simplifying ɗin da za mu expanding bracket ne. Yanzu za mu ce to dy, dama dy ne a wurin nan, dy is equal to wannan times wannan, mun samu vu, wannan times wannan mun samu plus v du, wannan times wannan mun samu minus uv, wannan times wannan mun samu minus u dv, sai duka over wannan times wannan mun samu v square, wannan times wannan mun samu plus v dv. So daga wannan matakin kun lura, wannan za ta sheke wannan, an rage wani abu. To dy ɗinmu ya koma v du minus u dv over v square plus v du. Daga wannan matakin sai mu ce divide both side by dx. Dx wannan kawai ku rubuta mata divided by dx. So daga wannan matakin yanzu abinda za mu yi, za mu yi take limit ne. Limit ɗin da za mu ɗauka, za mu ce wannan ta zama zero. Za mu ce lim v d v, dama wannan v dv ne, wannan v ne, v dv approaches zero. Idan wannan ya approaching zero, ma'ana wannan za ta zama zero kenan. Kaga muna da, to daga nan wannan capital zai duk za su koma small. Dy over dx za ta koma small dy over dx, and daidai take da v, shi ma ne zama small du, ka bashi haka tukuna, minus u du over v square, wannan an ce ta approaching 0, plus 0 divided by small dx shi ma a wurin nan. So daga nan yanzu an fara zuwa final answer, shine dy over dx is equal to v du over dx minus u dv over dx over v square. Wannan nan ita ce quotient rule. To na san tambayan da yake cikin zuciyan kowa nan shine, ya aka yi wa'annan suka daddawo nan ba su yi affecting wannan ba? Wannan division din yana nufin ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ne a wurin nan. So idan ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, kaga wannan za mu samu du over dx na wannan ɓarayin kenan. Wannan ma za mu samu du over dx. A na yi kuskure a nan, wannan du dv ne, wannan v ne. Ma'ana abin da yake nufi, duk in kaga u, ma'ana a gabanta du zai kuma. Idan kaga v, gabanta du zai koma. Idan kaga u, gabanta dv za ta koma, ko kuma sabanin hakan, duk yanda ya kasance dai shine wannan shine quotient rule. Akwai bayanin da zan muku na musamman a bidiyo na na gaba, yadda za ku ba sai kun yi wannan lissafin za ku haddace wannan formula ba. Dama ba ma son haddacewa, an fi son abin da za a fahimta ne idan an yi.